Yanzu zai wuya idan aka zo ana tarihin Malam Albani namu rahimahullahu, dole a yi magana akan matsalar sallar Juma'a da hantsi. Domin wannan matsala shine wanda ya zo da ita ta zama abin ta zama a cikin al'umma, ko? Shine ya karantar da matsalar, shi ya kawo hadisan, shi ya fara aiki ta aikace. Ƙungiyoyi da sarakuna da masu faɗa a ji wanda suke ganin su ne stakeholders na addinin Musulunci suka ce ba su yadda ba, aka yi ta rigima, aka yi ta rigima. Kaga zai wuya duk wanda zai to tarihin Malam Albani ya bai faɗi wannan ba, ko? To bayan lokaci mai tsawo, duk zanda za a yi magana akan masail na addini a Najeriya misali, waɗanda ana so a yi identifying suwaye malaman da aka fara jin su a bakinsu, to ba wanda zai iya kwacewa Albani wannan manƙaba. Saboda za a ce ai an yi rigima ma a kai, sanda ya kawo magana ba a taɓa ji ba, ko? Yadda ka san dai sauran masail ire-iren waɗannan. Ina jin wani ta da gaske wanda ta asarar dijja har yayi kasa ɗin ana wata ga wata akanta. Da ire-iren suna nan da yawa irin wannan masail ɗin waɗanda ainihin Malam Albani muna fata Allah ya bashi ladan raya waɗannan sunnoni waɗanda ya raya su a ainihin ƙasar nan ta Najeriya, waɗanda sun kasance nasiyan mansiya an manta su, ko kuma wasu ma lam yusma biha min qablu, irin jilsatul istiraha san ba a taɓa jin labarin ta a matsayin ana yin ta aikace ba a Najeriya tun da ake addinin Musulunci a ƙasar Najeriya. Ba a taɓa jin tarihin wasu al'umma ko wani masallaci ko wani generation ko wata ƙungiya wanda suka ce bari su kwatanta sallah irin ta annabi, ba taɓa jin labarin wannan a Najeriya ba, sai da aka fara a ainihin ƙarƙashin da'awar salafiya da Malam Albani yake jagoranci, Allah ya ji kanshi. Har malaman sunna waɗanda salafawa ne su ma, shekarun baya can wajen shekara 15 da suka zo garuruwan nan, suka zo wa'azi daga wasu garuruwa, ana cikin sallah ana raka'a ta farko kawai sai suka miƙe kamar 'yan ɗariƙa, suka kowa kawai a zaune, sai suka dawo suka zauna. Bayan an gama sallah wani a cikin sai taliki ya ce wallahi kun ba mu sha'awa, wannan katin mun san shi amma ma yake da shi mu a garinmu, da kan shi wannan itirafin. Amma mu nan saboda mala ya ɗaura mutane akan manufar cewa duk abin da aka karanta a ilmance to ya aiki da shi, za ka za ko halas ne ba a wasa sai ya aiki da shi. Za a nan ne kadai muke da masu fawar doki a garin nan, duk da dai tsananin shi halas ne, amma akwai masu fawar shi. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan yana daga cikin wato ainihin manaƙib waɗanda Allah maɗaukin sarki ya yi ma Malam Albani falala da su rahimahullahu. Kuma muna fata Allah ya bashi ladan raya da yake ba mutumin da ya raya wata sunna bayan an manta da ita. Ko wannan inna alhamdulillah din, tun mutane suna gaba suna kyama har suka zo duk suka bi, suka dai gane dai ba tashi bace, ta annabi ce ai. Kuma dukansu suna kuruwa suna ban annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai kowa ya kura yana bi. Allah ya sa mu dace. To irin wannan shine idan wani abu ya faru wanda a tarihin wani malami ya zama wata dijja ce ta faru game da shi, to dole ne za a yi ta jin labarin abin a tarihin shi. Kamar Ibn al-Qayyim game da mas'ala ta saki uku, ko kamar Ahmad bin Hanbal game da mas'ala ta khalqul Qur'an, suna nan ire-iren haka zaka ji su a cikin tarihin malamai. To irin wannan mas'alar ko mun daɗewa ba a mantawa da ita an zo tarihin shi, dole za a tuno ta. Kamar Abubakar Gumi game da mas'alar raya sunna da yayi a lokacin da babu wanda ke son a raya sunna, da goyon bayan da ya baiwa matasa da suka fara wa'azin izala a lokacin su sama da Idris, Allah ya ji kansu, a lokacin da duk dattawan malamai suka kyamace su, shi kaɗai ya fito ya ainihin goyi bayan su, ya ƙi damuwa da suka da cin zarafin da malamai a lokacin daga cikin 'yan ɗariƙu da masoya zuciya suka yi ta mai. Kaga babu yadda za a yi tare Abubakar Gumi ba.